Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa Ummu Fatima Multimedia. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. A sanadin ƙauna. Shafi na 8. Hafiz cikin zumuɗi ya doshi makarantar, fuskar shi cike da walwala. Yana isa cikin makarantar shi kanshi ya sha mamaki da ya ga ya zo wucewa masu gadi ba su hana shi ba, duk da ya san tun da ya ga haka to tabbas Afra ta cika alƙawarin maganar da ta yi mishi ne a wasiƙa. Duk da dai kasancewar bai buga sammakon da ya saba ba, amma duk da haka ya taki sa'a ba a shiga aji ba. Yana zuwa bakin ajinsu kekensa kawai ya faka gefen ajin, sannan ya shiga ciki yana saɓe da jakarsa a hannu. Yana shiga 'yan aji suka yo mishi ca a kai, kowa yana nuna tsantsar murnar shi da dawowar shi cikin makarantar, domin kuwa ko'ina na makarantar ya gama karaɗe an kore shi. Hafiz yaro ne mai shiga rai, saboda irin mutanen nan ne masu farin jini kuma masu iya zama da jama'a, shi ya sa da wuya mutum ya zauna da shi bai saba da shi ba a lokaci guda, amma ban da Afra. Bayan ya gama gaisawa da su ya ƙarasa wajen zamansa ya zauna kusa da Hamza. Hamza ya kalle shi ya ce, abokina barka da dawowa, fushi kake da ni ne? Na ga kana ta shan ƙanshi. Hafiz ya ce, kai ma ka san abin da ka min baka kyauta ba, kan me za ka haɗa ni da iyayena? Hafiz ya ce, ka yi haƙuri abokina, ban yi haka don na haɗa ka da su ba, na yi haka ne don su san halin da ake ciki, amma ka yi haƙuri. Hafiz ya ce, shi kenan ya wuce, ina Afra na take? Na ga yau ban ganta a aji ba, ko dai bata zo ba ne? Hamza ya ce, to ta zo tabbas, don na ganta ɗazu, amma tun da ta fita bata sake dawowa cikin ajin ba. Hafiz ya ce, yanzu ina take to? Hamza ya ce, ina zan sani, binta zan ta yi da zan ga inda ta tafi? Hafiz ya ce, ina nufin ina ka ga ta bi? Bar shi ma, bari na nemo kayata da kaina. Yana gama faɗin haka ya fice daga ajin, cikin makarantar ya fara bi yana neman Afra, amma har ya fara gajiya bai ganta ba. Kuma ga shi har an kaɗa ƙararrawar zuwa assembly. Cikin karaya da rashin saka ta a cikin idonsa, cike da damuwa ya ɗauki hanyar zuwa assembly. Yana zuwa dab da ajinsu ya ji zuciyar shi na raya mishi ya duba bayan ajinsu, cike da ƙwarin gwiwa ya tunkari bayan ajin. Yana shan kwana abin da idanun shi suka gane mishi ya sa ya tsaya cak. Idanun shi sun firfito sun zaro, jikin shi ba inda baya rawa. Gudun bugu na zuciyar shi ya ƙara tsananta. Ba komai ya gani ba sai Afra da Umar waɗanda suke ta hirarsu hankali kwance. Daga ganinsu ka ga waɗanda suka daɗe suka tsufa a soyayya, don kuwa dukkaninsu cikin farin ciki suke, fuskarsu ɗauke da walwala, gaba ɗayansu ba wanda ya lura da tsayuwar da Hafiz yake, hirarsu kawai suke. Jijiyoyin jikin Hafiz suka tashi, nan da nan idanun shi suka canza kala, suka koma launin ja saboda tsabar kishi. Cikin sauri ya tunkari inda suke gadan-gadan, yana ƙarasawa ya shaƙe wuyan Umar sannan ya fara kai mishi naushi. Nan da nan kamannin Umar suka fara canzawa, Afra ihu take tana faɗin, jama'a ku kawo agaji. Saboda duk mutane suna wajen assembly shi ya sa ba wanda ya zo har sai da ya yi mishi jina-jina kuma ya tabbatar baya motsi sannan ya ɗaga shi. Miƙewa tsaye ya yi ya kalli Afra wadda ta fara kuka, ta kalle shi ita ma tana Duƙe a kan Umar wanda ke kwance a ƙasa ba alamar numfashi a tare da shi, ta ce, "Ka kashe shi, Hafiz." Hafiz ya kalle ta ya ce, "Ko ma menene ke kika ja mishi, ai na sha faɗa miki ke tawa ce, kuma wallahi ba zan haƙura da son ki in bar wa kowa ke ba, kuma ba wanda ya isa ya yi magana da ke in dai namiji ne sai ni kaɗai." Ganin kukan da take ne ya sa hankalin shi ya fara dawowa jikin shi. Cikin sauri ya je ya samo ruwa ya zo ya farfaɗa mishi, cikin ikon Allah kuwa ya farfaɗo. Tayar da shi zaune ya yi sannan ya ce, "Ka ga dai abin da ya faru da kai a yanzu, sai ka fara tunanin abin da zai same ka muddin ka sake kula Afra." Yana gama faɗin haka ya tashi ya yi tafiyar shi.